Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wa salamu ala ibadihi alladhina istafa. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna Allah wadarai da abin da ya faru a waccan makarantar ta garin Kano, wadda muke tsammanin bisa ganganci aka kashe ɗaya daga cikinmu, aka kashe wata yarinya. A kusan abin mamaki, abin Allah wadai na biyu, wanda kuma muna kira na gaggawa, ya kamata a ce Kano State Government ta rufe wannan makaranta farko kenan, domin ya kamata a gaggauta rufe ta. Bayan an kulle ta, a zo a yi bincike na kwakwab, bincike na musamman don a tabbatar da mutuwar wannan yarinya, amma ba a yi haka ba. Sannan don rashin kunya, ƙungiyar CAN, bayan an kashe mana yarinya, har ma su zo su dinga ganin cewa har ma suna da wata ko suna da wani abin faɗa. To, saƙon da muke so mu aika wa CAN shine, jinin yarinyar nan ƙarya kuke, ba zai tafi a banza ba, kuma sai an binciko an mana bayani me sanadiyar mutuwar wannan yarinyar. Ƙarya kuke wallahi, domin 'yan ta'adda yaranku daga Filato zuwa Benue zuwa 'yan ta'addan Biafra da suke kashe mana mutane, babu ji babu gani, ba su yi musu komai ba a matsayinsu na 'yan ta'adda, kuma a ki ɗaukan matakin da ya dace a kansu. Wallahi ba za su je su yi mana wancan ta'addancin kuma ku ku dawo. Yaran da iyayensu suka danka amanarsu a hannunku, su ma marasa zuciya tambaɗaɗɗu suka zo suka kai yaransu hannunku, sannan a kashe yarinya, kisan da muke zargin na ganganci ne, har wani mara kunya ya zo ce zai mana ganganci. Wallahi ƙarya kuke. Muna aika muku da wannan buɗaɗɗiyar wasiƙar, ƙarya kuke, ƙarya ku tasha ƙarya. Kuma muna kira na gaggawa da gwamnatin jiha, lallai a ɗauki matakin gaggawa, shine zaman lafiya dangane da kashe wannan yarinya. In ba haka ba, to wanda ya taro wannan match din ya taro match ne kuma bai da player, don wallahi ba za mu gamsu ba, ba za mu yadda ba. 'Yan ta'addansu su tare mana mutane su kashe mana, a ki ɗaukan matakin komai, kamar yadda abun da ya faru na Edo ɗin can yau kusan shekara 2 ko shekara 1 na abu na mutanen su arna 'yan uwansu 'yan ta'adda tsinannu suka tare mana mutane a Edo, suka kashe mana mutane. Daga cewa za a biya diya, har yanzu magana kenan. A waye gari kuma yau yaran da ake ɗauka a basu amana su a makarantarsu da suka gina, su ci amana, yarinya ta zo ta mutu, har su zo su dinga mutane rashin kunya. Ƙarya kuke yi wallahi, wallahi ƙarya suke yi. Kiran da muke yi, a ɗauki matakin gaggawa don gudun kada irin wannan ya ƙara maimaituwa ya faru a nan gaba. Wannan shine zaman lafiya, kuma wannan shine adalci. Kin yin haka rashin zaman lafiya ne, kuma sannan rashin adalci ne, zalunci ne ga gwamnati. Bayan su sun yi zalunci na farko, gwamnati kuma ta yi zalunci na biyu. Saboda haka da wannan muke kira ga iyayen yara. Mun faɗa muku dama, ji ne ba kwai. Musulmai yan uwanku suna da makarantu gangariya, amma saboda kwakwalwar kifi shi da ku daƙiƙai ne, ku kidahumai ne, ba za ku ɗauki 'ya'yanku ku kai su makarantar musulmai 'yan uwanku ta nursery ba. A'a, sai ta arna. Ita ce kuke cewa an fi iya turanci, saboda ku fallasassu ne. A lokacin da ka kai ɗanka don a koya masa turanci, kafin ka ankara an koya masa kiristanci, ko kaɗi ko kaso. Majorityn abin da suke koyarwa a makarantun nan, ku je ku duba ku gani, ku je ku sa ido, da yawa abubuwan da suke koyar da yara da safe kafin kowane karatu, da yawa kiristanci ne. Ba sa buɗe makaranta face sai sun sassaƙa waɗansu abubuwa na kiristanci wanda za su dinga koyar da 'ya'yanku. Allah subhanahu wata'ala a cikin Alkur'ani ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku da kuka imani, ku tsiratar da kanku daga iyalanku daga wutar jahannama", wadda wannan wutar makamashinta shine mutane da aljanu, ko kace mutane da duwatsu. Wa quduhan nasu wal hijara, su ne makamashin wannan wuta din. Amma wannan ba kwa ji, ba za ku tsiratar da kanku da iyalanku ba. Wani tsammanin sa tunda shi yana da tauhidi, yana zuwa masallaci, shi ba a sa shi a makaranta arna ba, yana ganin dan ya sa yansa a makaranta arna cinye waye. Wallahi zaka gane ba ka da wayo lokacin da ɗanka ka kai shi makaranta aka koya masa kiristanci. Lokacin da mala'ikan mutuwa ya damƙe ka, tun daga lokacin zaka gane me ake nufi da wannazi'ati garka, zaka gane baka da wayo. Saboda haka da wannan muke kira da ku sani, lallai waɗannan 'ya'yan amana ne a gare ku.
'Ya'ya da Allah ya baku, Allah zai tambaye ku akan su, domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Dukkaninku masu kiwo ne, kuma dukkaninku ababen tambaya ne dangane da abin da aka baku kiwo. Saboda haka wannan ya rage naku, ko dai daga kan kashe yarinyan nan sauran iyayen yara su faɗaka, su yi karatun ta natsu, su ceci 'ya'yansu daga kan 'yan kisa na renin wayo, su kashe kuma su zo su zara ido na iskanci, su nuna ba su ma san ba, kamar ma ba a yi musu laifin komai ba, ko kuma kamar ma kai ba su yi laifin komai ba, su ne aka yi wa laifi. Sannan ku cece su, ku ceci kanku daga fadawa wutar jahannamar da Allah ya yi mata kirari a can wajen. Idan kunnen ku ya ji, gangan jikin ku ta tsira. Sannan muna kira ga gwamnati, ya zama wajibi a rufe wannan makarantar, kuma ya zama wajibi a ɗauki mataki bayan an yi bincike an tabbatar da kisan ganganci ne. Ya zama wajibi, ba za mu yadda ba wallahi, wannan kes ɗin ba za mu yadda da shi ba, ba za mu yadda a tafi haka ba sai an ɗau mataki na gaggawa. Wannan shine saƙon da muke aika muku da shi. In kunnen ku ya ji, gangan jikin ku ta tsira. Wassalamu alaikum.